Kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka.
Okay. Akwai wannan guda uku. Guda uku.
Insha Allah.
Yawwa.
Allah ya
Wasu nan.
Allah ya saka mana. Allah ya ƙara lafiya. Ya ja da rai.
Wannan da Najeriya ne kuka je wafa.
Allah ya gani da jagora. Ya ƙara ma lafiya. Ya saka da ƙara lafiya. Ƙara lafiya. Ƙara lafiya. Allah ya saka da cika buri kawai talakawa ba. Ƙara lafiya.
Ku ba ku kuke ba wannan.
Allah ya saka da
Please, the envelope is for the record. It is up.
Saka da alkhairi. Saka da alkhairi.
Domin na san Allah sa alkhairi.
Kamar yadda masu kallon mu suke kallo, zuwa yanzu haka wayannan ɗalibai gashi nan sun shiga cikin jirgi, inda wannan jirgi ya fara motsi, ko kuma in ce ya fara yunkurin tashi domin ɗagawa. Haka kuma rasa ga mai girma gwamnan jihar Kano tare da jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso suna tsaye a wannan wuri domin ganin yadda wannan jirgi na ɗalibai zai tashi, abin da ke faruwa yanzu. Alabu. Kamar yadda masu kallon mu suke kallo, wannan jirgi kenan wanda gashi nan kai tsaye ya fara motsi domin tashi, inda ɗalibanmu suna ciki. Allah Ubangiji ya tsare, Allah ya kai su lafiya, ya damar da su lafiya. Ba mai girma gwamna can tare da mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da dukkanin jagorori, inda sun tsaya da ganewa kansu ko kuma ganewa idanuwansu inda yayin da wannan jirgi zai tashi. Ha, matafiya, Allah ya tsare. Tuni ɗalibai sun shiga cikin jirgi, kuma jirgi ya yi yunkura domin shirin fara tafiya domin tashi, wanda gashi kamar yadda kuke kallo, da girma gwamna a wannan gabar, kuma gashi can tare da mai girma jagora sun tsaya sun jeru da dukkanin jami'an gwamnati, inda suke ɗaga wa'annan ɗalibai hannu domin yi musu fatan alkhairi kamar yadda kuke kallo.
Jirgi nan dai yana ta faman shirye-shiryen tashi kamar yadda kuke kallo. Ɗalibai suna ciki. Tuni jirgi yana yi ƙoƙari domin fara ɗagawa da kuma Eh, ai tun ɗazu bayanin da nake kenan. A jirgi nan yana yawon tashi. Awalu, Awalu, ɗan ƙaru baya kaɗan. Ya haƙuri, ya haƙuri. Girma gwamna, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, tare da jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, su ne a tsaye a wannan guri domin sun rako wannan ɗalibai har cikin jirgi. Kuma bayan mai girma gwamna ya ba wa kowane ɗalibi a za mu cewa kamar ɗan kuɗin guziri na kashewa. Bayan nan mai girma gwamna, game da kuke kallo, ya sako kuma sun tsaya tare da mai girma jagora don ganin cewa sai wayannan ɗalibai sun tashi tukunna za su bar wannan wuri. Shi nan jirgi dai yana yunkurin tashi, wanda nan ba da jima ban Allah yarda za ku ga miƙewa da yardar Allah cikin ikon Allah wannan jirgi. Tashi da ikon Allah, ba jirgi nan ya fara tafiya, jirgi ya fara motsi, jirgi ya fara motsi. To Allah ya tsare, Allah ya kai ku lafiya. Sai kamar yadda masu kallon mu suke kallo, tuni jirgi ya fara motsi. Ga mai girma gwamna nan yana ɗaga hannu yana musu bye bye, bye bye, bye bye. Kamar da kuke kallo, mai girma gwamna da mai girma jagora suna ɗaga hannu suna yi wa wa'annan ɗalibai sauka lafiya, sauka lafiya. A jirgi can yana ci gaba da tafiya, nan kuma mai girma gwamna ne suke ta ɗago hannu kamar da kuke kallo. An ɗauka, an ɗauka, an ɗauka. Ga jirgi can yana tafiya, a nan kuma mai girma gwamna ne tare da mai girma jagora suke ɗaga hannu suna sauka lafiya, Allah ya kiyaye. Yanzu jirgi ya fara motsi, kuma ce ya tafi, zai je ya zagayo cikin ikon Allah. Idan ya zagayo domin ɗagawa da wayannan ɗalibai. Ga jirgi can ya tafi, inda za iya cewa muna jiran dawowarsa, wanda daga ya dawo zai yunkura domin tashi a cikin ikon Allah. Kamar yadda masu kallon mu suke kallo, wannan jirgi kenan da ke ɗauke da wayannan ɗalibai Wadda kuka gani, ya yunkura ya fara tafiya inda zai je ya zagayo, wanda daga zagayowarsa, ko kuma in ce daga dawowarsa, cikin ikon Allah zai yunkura domin tashi. Har yanzu dai kamar da kuke kallo, mai girma gwamna ne ya tsayawa tsayana tsaye cik a wannan guri tare da mai girma jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, inda suke jira su ga dawowar wayannan ɗalibai domin tashi. Abin da zai burge ka, sanda wannan jirgi ya fara motsi, mai girma gwamna ne tare da mai girma jagora suke daga hannu su ne wayannan ɗalibai bye bye, su ne musu fatan alkhairi. A jirgi can already ya riga yana ta tafiya, muna jiran dawowarsa, wanda daga ya dawo cikin ikon Allah zai daga domin tafiya da wayannan ɗalibai don ganin sun samu halartar wannan ƙaro karatu wanda mai girma gwamna His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf ya yi ƙoƙari don ganin cewa su ma wayannan ɗalibai 'ya'yan marasa galihu su ma sun zama masu gata a cikin harka, a cikin wannan tsari na gwamnati. Kamar da kowa ya sani, mai girma gwamna a ƙoƙarinsa ne, kuma in ce a yunƙurinsa na ganin cewa ilimi ya samu a jihar Kano, ganin cewa al'umma kowa ya amfana. Hakan ne yasa tun a lokacin yakin neman zaɓe a cikin alƙawarrukansa, to ga jirgi can zai yunkura da ikon Allah, kamar da kowa yake gani, jirgi can, a jirgi can. Jirgi can ya yunkura da ikon Allah. Sama da ikon Allah, jirgi ya tashi, jirgi ya daga sama da ikon Allah. Lamin Allah ya tsare. To alhamdulillah, kamar yadda masu kallon mu suke kallo, jirgi ya miƙe ya tashi da ikon Allah. Can kamar yadda ake kallo, jirgi can a sama ya tashi da wayannan ɗalibai. Tun mai girma gwamna tare da jagora su kuma sun gama sallamar wayannan ɗalibai, sun musu fata alkhairi. Kamar da kuke kallo, abubuwan da suke gudana kenan. Jirgi can a sama, Allah ya sauke ku lafiya. Can jirgi ya miƙe, Allah ya tsare, Allah ya sauke ku lafiya. Tuni ɗalibai jirgi ya miƙe da su, jirgi ya tashi. To Allah ya sauke ku lafiya, ya dawo da ku lafiya, kuma ya ba ku nasara akan abin da aka je nema. Allah Ubangiji ya taimaki gwamnatin jihar Kano, ya taimaki mai girma gwamna His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf. Amin summa amin. Yawa,